Masu kallon mu a daidai wannan lokaci, assalamu alaikum rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Labari Na. Shirin Labari Na dai, kamar yadda kuka sani, shiri ne da ku masu kallo da sauraro kuke aiko mana da labarin abubuwan da suka shafe ku, mai daɗi ko aka san haka, domin neman mafita ko kuma shawara daga 'yan uwa ko kuma masu fashin baki. To, insha Allah, kamar yadda aka saba, a wannan lokaci ma muna tare ne da ɗaya daga cikin iyaye kuma masana zamantakewar yau da gobe, wato Malam Ya Udodo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu.
To, kamar yadda ka sani, shirin Labari Na suna aiko da wato labarurrukansu ne mai daɗi ko kuma aka san haka, musamman ma dai mara daɗin na zamantakewar rayuwa, kuma suke neman shawara a gurinmu da kuma 'yan uwa masu kallon mu. Kuma kamar yadda aka saba, yau ma akwai wata da ta turo nata labarin, inda take faɗa mana cewa ai ita suna tare da mijinta tsawon shekara 10, kuma suna da yara a tsakani, kuma auren soyayya suka, irin auren saurayi da budurwa ɗin. Amma kuma fa a rayuwa ba sa yin kwana cikakken wata ɗaya ba tare da sun samu matsala ba. Kuma idan rikicin nan ya haɗo su, sai su yi wata fin wata ma ba sa magana.
A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Sallallahu ala sayyidi wa habibi rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Innamal a'malu binniyati wa innamal likulli imrin ma nawa. Masoya manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, yan uwana yan Najeriya da sauran ƙasashe da suke jiye da mu, ina mana farin cikin haɗuwar mu a wannan lokaci mai albarka. Game da matsalar aure, har yau mulki mata ba za a daina ta ba. Tun daga zamanin Annabi ake yin ta a gabansa, wannan aure, wannan a kulla, wannan a rarrashi, har zuwa yau mulki mata. Musulunci ya damu da zamantakewa aure, ya zuba ido a kanta, kai ka ce ita ce sallah, ita ce azumi. Tare da cewar ba wajibi, aure yana zama wajibi, ina zama haramun ma ga wani, ina zama makaruhi, ina zama mandubi, ina zama ibaha. Wato mizanin na shari'a guda biyar. To mu aure ina zama haka: wani wajibi ne aure, wani makaruhi ne ya aure, wani haramun ne ma ya aure, wani kuma mustahabi ne, in ya yi dan zai samu lada, to in bai bayan gaba dama ya haƙura ibadarsa. Kamar da sallah take da azumi da aikin hajji da zakka, to duniya ko kuma musulunci ya zuba ido akan, saboda mutum biyu ne suke haifar da zuri'a. Idan wannan mutum biyun, shi sa Allah ya ce a cikin ayoyin kasan shi, ayyukan Allah, sai ya ce an waje albayin min ayati an khalaqa lakum min anfusikum azwajan, sai ce li Dil taskunu ilaiha, ai dan ku samu nutsuwa akan ta.
taskunu.
Waje albainakum mawaddatan wa rahama, kuma ya sanya tausayi da so a tsakaninku. Inna fi zalika la ayatin liqaumin yatafakkarun. Daga ko biyu kun zauna, dole zo ka zauna shine amsaki. Zo da zaɓata. Shi isa Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce tunda shi namiji in ya aura, shi ne zai bada mazauni, shi zai bada abinci, shi zai kula da lafiya, shi zai fara da sutura, kuma i kiyaye mutuncinta, ka izage ta, ka idake ta, ka ici mata mutunci, ka wulaƙanta ta. In an samu matsala, a cikin suratul Nisa Allah ya kawo hakaman min ahlihi. Tun farko ma sai aka ce wahjuruhunna wadribuhun an maraji, ko fil maraji aka ce, ba alal maraji ba. Fil maraji. In an ce alal maraji ne, sai ka gudu ka bar garin ma. To amma fil maraji, cikin kwancin ba ruwanka, ta gane. Na biyu sai ta in kai mata wa'azi. To wasu malaman wa'azi sai suka ce a'a, suka fassari wannan ayatin da kin san tafsiri kala kala ne.
Kowa da yadda
Tafsiri bil ma'sur shine duniya ta yarda da shi. Akwai tafsiri bil ma'sur, akwai tafsiri bil ra'ayi, akwai tafsirin falsafi, akwai tafsirin ilimi. To a cikin malaman da suka fi jamhuru, suka gungun malamai suka haɗu, kai mata nasiha, ko yar waye, ko yar talaka, ko yar sarauta, ko yar malamai, habawance kin ki manta ba, ina son ki, kina so na, kika fi na fuskan, kika duba ra'ayina, kika duba yanayi na, kika duba iyayena, kika duba kuma Annabi sallallahu alaihi wasallama ya ce sai kar a bani ke sai an duba tarbiyyata. Aka bani tarbiyyarki, laifin iyayenki ne suka bani ko laifin iyayena da na neme ki? Kana lashe ta, saboda ita iya gida ta sani da tausasa mata. Abu huɗu take gudu kan ran kai ɓaci: tema gadi, tema shara, te wanke-wanke, tema abinci, ta kula da yara, ta kuma ba 'ya'yan, ta kula da mai shiga da fita. Duk wannan kai kuma ka tafi neman dako, ka tafi siye da siye, duk kuɗinka.
Kana da masu sallama da kai a kasuwa, in a ofis ne haka, ungo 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 ungo, tana dawowa sai ta lalashe ka, sannu da zuwa, ta yi kaza, ta kama ruwa, janja ne, a lemo ne, fura ce, kunu ne, farau farau ne, ta yi ma sanda zuwa, ta yi kwalliya, ta zauna, ka ji daɗi. Wannan wata na bari ce ta yi min haka, ya ka ji daɗi. Mu ba wuta, ta ɗauki muhuci ta yi ma fifita, a ƙauye ne, a cikin bukka ne.
Yadda dai ka je ka dawo ka sha wahala da ka samu kulawa.
Yawwa, ta san Ka san muwaddatan kenan da rahama. Kai kana tausayinta, ita tana son ka. Kai kana son ta, ita tana tausayin ka.
Haka sosai.
Dole ita mace in tana so, gaba ɗaya take ba da lokacinta. Ji Ibn Qayyim Jauzi ya ce hubbul mudalaki da hubbul muqayyadi. Hubbul mudalaki shine mace in tana yi tana yi, a cikin Jawabul Kafi liman sa'al an dawa shafi. In tana so tana so, gaba ɗaya take ba da lokacinta. Hubbul muqayyadi namiji ne, saboda ina da aji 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 na so. Wannan ina son bazawara, wannan ina son budurwa, wannan ina son mai kirki, wannan ina son fara, wannan ina son baka, wannan ina son mai iya abinci, wannan aji aji ne.
Aji, aji ne.
A aji shi, ita ko ajin ta ɗaya ne.
In tana son ka, tana son ka.
Ita Tausasawa tun tana so tana so.
Duk munin ka, duk kyanka, duk kuɗinka, duk talaucinka, Tana yi.
Duk munin ta, duk kuɗin ka, in ta ce tana yi. In kuma duk ɗaukar ta ce ba ta yi.
Ba kuma ta yi ɗin.
A gaban Annabi an yi wannan, an ba ta san aka ce lafiya, kamar Barira, hadisin Barira. Ta ce, "Ya Rasulullahi, ba na san." Annabi ya ce kidar, ta ce, "Kana umarta ta ne, ya Rasulullahi?" Sai Annabi ya ce a'a. Ta ce ba na san sa. Annabi ya ce ko ya dan uku ado ya shiga masifa. In mace ba ta san ka, shikenan. Shi yasa so ba ka hana shi, ki haka ba ka hana shi. Sai dai rarrashi.
Lokacin da yake shiga daban, lokacin da yake fita daban.
To me yake ƙara so? Akwai abin da inda imani yake karuwa, liyazdadu imanin ma imani. To haka so yake karuwa kuma yake raguwa. Inda imani yake karu, yazidu wa yanqusu. Imani yazidu bil amali, da yawan lafila da istighfari da lahila.
Zai ta ƙaruwa.
Sai imani ya karu. Me yake rage imani? Kin sallah, rashin tawakkali, rashin kaza, Munayen abokai wajen hira, kalle-kallen fim, abubuwa ka rasa ma waye zai gaya ma aboki na gari.
Bin dokokin Allah.
Shi zaka ce murafaka, ka samu mutum na gari. To imanin ka in to haka zalika so akwai abin da yake rage shi, akwai abin da yake kara shi. Yana daga cikin abin da yake kara so, na farko, fahimtar juna. Sai kin fuskanci mijinki kafin ki aure shi. A zance ne, ma'anar zance, ya zo ɗaya, ya zo biyu, ya zo na uku, kin gano burinsa, irin abincin da yake so: rogo da gyada, kwaki, teba, tuwon dawa, kunu, miyar sukari mai diabetes.
To Tambayarsa za ta yi ko a yadda
Ita za ta gane. Aiki tambaye ni ce yi min kaza, me kika fi so? Ba burgewa. Don me take kawo varieties abubuwa?
A dama ina nufin ai ka ce fahimtar juna ka Kafin ai auren kenan, in ya zo zance za ta iya tambayar me da me kake so.
Eh, za su fahimci juna. In ta in ta so- in ta Ai ita ta kawo fiya wuta ta ga bai sha ba, ta san baya so.
me ba ka
Da ta kawo ruwa so ta ga ya sha, ta sana so. Da ta kawo cincin ta ga ya ci, ta san ina so. Wata ran ko sai ta kawo fanke.
To a haka za ta gane me yake so, me baya so.
Za ta gano. Kuma a ruwan da yake sha za ta gano da apple ne a ciki ko menene, mai irin ruwan ne, wani irin wani irin aka haɗa aka yi masa.
Ko lemo aka haɗa.
Mun wannan duk mun jarraba, mun gani, mun wa 'ya'yanmu.
Ka san wani lokacin su mata, yanzu misali ka zo zancen, na ɗauko na baka, baka sha ba, kai bai maka bane, ni kuma ban san bai maka ba. Ka ƙara dawowa na baka, baka sha ba, sai in ɗauka to wannan duk abin da na
Sai ki canja. Ke ma mata auren haka zaki yi mijinki. Ba kullun tuwon miyar kuka ba, kullun miyar kuka, ga taushe, ga kuka, ga karkashi, ga wankin miya.
Miyoyi iri daban-daban.
Duk wannan baki iya ba har yanzu. Kullun a cikin abu ɗaya kike, kullun irin abu ɗaya zaki yi. To namiji baya son haka, baya son kusa, baya son nesa. Shi ya fi son ki zama wahainiya.
Ki ta canjawa.
Yawwa.
Yau ki yi kaza, gobe yi kaza.
Bai kuma ki bashi mamaki. To a cikin shine a cikin littafi na Gishirin Ma'aurata na huɗu, na ce ɗaya daga cikin abin da mace ya kamata mata aure, ina tausa mata saboda masifar da mace take ciki a gidan aure. Sai ka aure da mutum ne kirki, sai ka ji an zo a kotu ana rikici, uwa ka uba ka, ka sake ni ka isa dan halak.
In zama ya zama.
Saboda rashin mutuncin da kane namiji yake nuna mace, ko rashin mutuncin da mace ke nuna namiji, ko a'a sai ka kan baya, a'a daman tana da iskokai ne, Ko ka kawaye ne, ko talauci ne, ko magana ta ce ba ta yi mata daidai ba, ta ga ba za ta iya zama da ni ba. Babu sannu, babu nagode, babu yabawa.
Akwai matsala.
Ita mace abin da ta fi so fice uku ba a duk duniya. Ka yaba mata.
Ɗaya.
Ka lalashe ta.
Biyu.
Sannan ka tambaye ta, ku hirar ita, za ka gano.
Ba ta lokacin ka.
Ka ba ta lokaci. Wannan shi mata daɗi, za ta yi fahari da kai.
Ta ga kana zaune kawai ana hira.
Amma kawai ka sha kunu ba, yara sun zo, ku tashi ku ban waje, 'ya'yan iska, uwarku ɗin banza, ta zage ka a gaban su ma kai ma ka zage ka a gabansa. To yara kawai sai su ce kai, Allah ba ku, Allah karɓe, da babban da yaro kowa ita kansa.
Shikenan.
Da can ai saboda haka shi isa annabi ya burge ni, ina burge ni, sallallahu alaihi wasallam. Yace tunkahul mar'atu li arba'in, ana auren mace da abu huɗu: limaliha, don kudinta, wani jimaliha, ko dan kyanta, wani hasabiha, ko dan dangi ce, wani dinaha, ko dan addininta. Sai a tafi alaika bi zati dini tarbati ya daka. Ka auri mai kirki, hannunka zai kyau. Me mai kirkin? Baba mai ɗauka alkur'ani ta riƙe ba, baba mai hijabi ba, baba wacce kake gani, a'a, wacce ta fahimce ka fahimce ta, take da kyakkyawar ɗabi'ar da aka aiko annabi.
Kyakkyawar ɗabi'a.
Kyakkyawar ɗabi'a su ne zan faɗa miki su. Kaɗan daga cikin mata aure ta abu 10 a da lafiya.
To, ɗaya.
Wannan abu da kwalliyarta da hudarta da jambakinta da kwalliyarta da rigarta, mutum ba sai tana kicin ba a ce ya fita, ta san ya raina in zai fita.
In zai fita.
Ya gama sa turarensa da kayan da abin da zai sa a jihu da takardu da abubuwa da sauransu, ya shirya.
Kila ma tana kicin ɗin ya ɗan leƙo ya ce mata zan fita.
Yawwa, to in ta ga haka, ita ma ta manta ta yi ɗafi, ta shirya jambaki da basilin da abubuwa da abin da za ta kawo inda ƙasa. In ya fita ai zai ga wata ce ina ma matarsa ce, ya baki kuɗin ce ba ne bai baki, ya fi kowa sanin ya baki ko bai baki ba.
Sosai, kuma ya fi kowa sanin akwai zaki buƙata ko
ko ba za ki buƙata ba. Ce in ya fita ma sai ce a za ka fita, eh, da Allah tumakin nan a ba su ruwa, da Allah tattabarin nan a kula da su. Duk zai ta kawo wa'annan abubuwa. Yaran nan, almajirin nan ya bai share wajen nan ba, bai kaza ba, ya kaza, ki ce eh. Wallahi in ya tashi tafiya kika yi sa turaren ki dan ba dan goma ba, dan duwala ko kuma kowane irin turare ne mai kanshin da ya fi so, shi ma sai kin fuskanta a da lafiya. In kika yi masa wannan addu'ar, mala'iku zai Allah zai amsa, zai tafi da abu huɗu da farin ciki. A cikin abokansa ba za a ga ɓacin rai ba, a busan kam ɗarira fuskar sa a tukure. To ke ma in kika ce wannan, kika ce a da lafiya, a da karatu ne ke ga miki guda 10, wannan ɗaya ne ke ga miki.
To.
Wannan ɗaya a da lafiya, zai fita da nishaɗi, bai yi kasuwa ba, shi gidansa raus. Ballantana ta iya kan da za mu faɗa a can kisan ƙarshe, ta iya cewa ta masa ka je lafiya, ka manta baka ci abinci ba, ka ci abinci, ka rage abinci, a rage ma, ko me za a dafa ma, ko kuma Ko a turo ma da abinci ofis, ko ka turo a karɓar ma wani abu da nema.
Bayan ya fita. Ta je kula da cikinsa.
Ai shi da yaro da mai gida duk ɗaya ne. Ina abinci da yaro zai ce ke shi ma ka zai ci.
Haka.
In bai gani a tebur ba, bai gani ba. To shi isa masu sai da abinci suka yawa a Kano.
Haka.
Amma ke ga ki da abubuwan da ya kamata ki kiyaye, ba ki kiyaye ba.
Haka.
Ki ajiye abincin farau-farau, gyaɗa busasshiya ki busar da ita, ki ajiye kwaki, ko ina so ki ci a dafa mu cincin da zaki da fulawa ko fanke da sukari, ki ajiye guda kaza.
Ajiye.
Ko alewa isha daɗi zai ci.
Sosai.
Kin ajiye ba ruwa ba karkata ka babu abincinsa, har sai duk ran da mai gida ce wai ina abinci na ne, A to sunan ki sori.
An samu matsala. To.
Zai zauna da ke dan larura, wannan cutar tana kirjinsa, in ta girma ta, in kuma ta warke ta warke, sai kin gyara. To in ya dawo shine za a yi wannan, shine na biyu. Ki tanaje shi, ki gano, ki canja kwalliya, ki canja shara, ki sa turaren wuta, ki sa na bare bari, ki sa na tsinke, ki fesa.
Shigar da ya baki da ita ba ita zai dawo ya ba.
Eh, ba shi eh, ai la'asar ce ta safe daban, ta la'asar daban, ta kuma dare daban.
Haka.
To ƙoƙarin da zaki yi ganki ki faranta masa, abin da ya gani a waje ba zai burge shi irin ki ba. Daman ai mawadda ta murama kada kake da babu kira in ne mata ya ci sai ya ci alhamdulillah.
Haka.
Ko kuma wani ɗan ganda ce aka yi ta tattaran sallah aka ajiye, sai ta ce yau bara in Miyan nan bara a mata ganda ga sai ga tsoma nan sai ji ganda ce. Yau kuma Sai ai ta ce wace na wanke na sa aka wanke ma shi.
Ina aka samu?
Surprise miji yake so.
Sosai.
Na uku, sai yau bayan sai wannan kuma dama ki ce ki bashi dama ki masa fifita ko kan ki masa, ki bar takalminsa a gyara shi a dan silifan da huta zai ya ƙyale yara su ƙyale shi. Ina buƙatar protocol. Ya fi gwamna da shugaban ƙasa mai gida son kulawa da shi. Baya son noise, baya son hayaniya. In ya dawo din da kansa, ko i bacci ko i kira yara ko ya zo da wani ɓoye, ran da ya ji daɗi, ran da zai zara hannunsa a jihu ya ce wai nawa kike bi na ne, ko kuma gashi ki yi kaza, gashi ki kaza.
Ya ɗan
Ke kuma abin da zaki faɗa shi ne na uku.
Haka.
Na gode.
To.
Kin ji abu uku: a da lafiya, sanda zuwa, na gode.
Sanda zuwa, na gode.
Ubangiji na san godiya. Mata ba su iya wannan ba, sai dai rainuwa wasu. Kin ji abu uku?
Sosai.
To, na huɗu, za a sami mistake a cin wa'annan abubuwan. Ko ki gida cewa da lafiya ki kirka shi, ko ki in ya dawo babu abinci ko babu godiya ya miki kyauta, ba an san ɓacin rai ba.
An samu.
Za ki ga ina cika ina matsaya ɗayan biyun nan, sai ka ce kai haƙuri. Wayo, mace ta ce da miji ya yi haƙuri, ko ɗa ce da ubansa ya yi haƙuri, ko a ofis a ma kware ka ce is apologizing later. Na gode, a yi haƙuri da abin da ya faru, wannan shine farko, shine ƙarshe, gobe an ka sake ba mai ma magana.
Haka ne.
Hudu kenan ko? Wannan haƙurin, ka ce a haƙuri, to ka saiwa kan kin saiwa kanki haji da umara. Ki ce wani ka yi haƙuri, ko a text ko by action.
Duk wanda aka har za a ba da.
Eh, akwai wanda baya son haƙurin sai dai by action. Wani kuma rana shi kai zaki wa yaro zaki masa haba ba wani dan na yi kaza ran kai ɓace, ba wai irin to na ji ka yi haƙuri, a'a.
Kamar dama tilasta miki aka yi.
Daman tilasta miki aka yi. Abin da ya faru ka yi haƙuri. Na biyar shine zaki gano me ya fi so ma ne a rayuwarsa, a kwalle ki, a abincinki, a magana, dressing ɗinki.
Abin da ya fi so dai.
Sannan na shida, me ya fi burge shi?
To, amma da abin da ya fi so da burgewar ba ɗaya ba ne?
Eh, daban. Ita burgewa so ɗaya ake ta a sati.
To, na'am.
Da ce yau kin burge ni, surprise. Wannan mace in ba ta kiyaye wannan ba, sai dai ta taɓa ɗan labarin nata a banza. To, ki gano me ya fi so, me ya fi ƙi, me ya fi burge shi, me ya fi so, me ya fi ƙi. In baki wannan ba, ke da dabba ɗaya ki. Domin Allah ya ce wala qad zara'ana li jahannama kaseeran min al-jinni wal insi lahum qulubun la yafqahuna biha. Da yawa mutane an shuka musu, za a shuka wutar jahannama da su. Allah ya ce suna da hankali ba su amfani da shi, suna da ido ba, lahum ayunun la yabsiruna biha, ba sa gani gani na basira, wa lahum azanun la yasma'una biha, suna da kunne ba sa ji. Kai, ulaika an'am, wannan kaman dabbobi ne. Sai na nawa?
Sai na bakwai.
Na bakwai, ki iya abinci. Na takwas, ki iya kuma tsara shi.
Iya tsara abincin, na'am.
Shi abinci akwai mai kanshi, akwai mai taste, akwai mai sauƙi. Dankalin nan na Hausa, akwai abin da za a yi masa, a haɗa shi da wake, a yi fate-fatensa, a yi da wake gwangwani ɗaya, mutane ko ɗan wake mai kuka ko mara kuka, ko mai fulawa ko mara fulawa, in dai kayan yajin yaji, in man nan ɗan halal ne, man nan na gyaɗa ne. Duk media, duk TV yanzu suna nuna inda ake abinci, a yi ɗanɗane, sai ki ga abincin ba wani surfe ba ne ake yi, ba wani, a'a, wani abu ne da za a ɗan gasa shi da ɗan gas, itashi ya zama fu ya an ƙoshi. To, ɗan namiji in ya girma ya fara shekara 40, kai daga 30 ma ke kwaɗayi. Yanzu me ya janyo cin awara a bakin titi ga yara samari? Me ya janyo mai balangu in ya sa ake cika? Me ya janyo mai gurasa ka ji an ce sata a rumu? Akwai wani babban ma'aikaci da ke da shi, wasu manya ne, in su ce dala ina ake sai da gurasa mai romo.
To, me ya janyo?
Saboda kwaɗayin iya tsara gurasar, an tsoma ta a romo, an tsora ta a mai.
To, amma ka san wani lokacin fa su ma matan inda nasu, su ma mazan yanzu misali da kwano yake yawo misali, ko kuma suna nan da yawa suna bi, ai kila ba su ba da abin da zai isa a sarrafa musu abin da suke so a cikin gidan.
Yanzu kullum ke mace kullum dama kin zo wajen ke kullum ko a duniya zancen ana zancen university level, kina zancen primary level, ba zai baki kuɗin ce ba ne ba, ba zai tsara ki ba, ba ki yin dashi, ba ki yin abubuwa canjin kala da abinci i kawo, sai ki ce kuma kawo. Duk macen da take so mutuncin ta izube, duk kenta, duk isarta, duk matsayinta, ta ce ba Ba sai ba shi ya je ki ba.
Kuɗin ce fa nan ma. Haka. To, in bai ba ta ba fa?
An bai ba ta ba, zai faɗa.
In ba ta ba shikenan, ai ba ce ta yi sata ko ta nemo kuɗi ko ta fita ba. Wallahi ba ai ba.
Misali, ai kaga wasu ba sa bayarwa, amma kuma suna son su zo su ci mai daɗi. To baka bayar ba.
Abinci mai daɗi da ya tsara shi ya danganta fa da matar da mijin. Ba fa continuously ake yin abin nan ba. Shi ya kawo ya sani, amma iya abincin ma sai an ce ki kawo. Ba za ki je iyayenki ba su koya miki yadda ake girki ba, iyayenki ba su koya miki yadda ya kamata ake ɗaukar kanumfari, sai an ce kawo kuɗin sai na ₦5 ko 10. Lipton, abubuwan da kayan shayi da abun habahan ga danyen shayin da zai ƙara daɗi, sai an ce ki tambaya. Kuma sai a ce ba ni ke ce sarkin ganyen rogo, sarkin roƙo. Duk mutumin da kake roƙo a duniya ka ce ba ni ko goro ne.
Dama an ce ai su maza ba sa son bani bani.
Wayo.
Wannan ka ba mu takwas, saura guda biyu, eh.
To abinci da tsara kin faɗa?
Eh.
To iya kwalliya.
Na'am.
Kin san iya ne kwalliya daban, ado daban.
Haka.
To ku iya kwalliya da ado.
To.
Sai an koya miki. Yanzu ba kuna nan ɓangaren mata za a buɗe wajen beauty kan sauran salon To make up ya halatta ga mace ta yi, musabi ne, an so ta yi don ta zauna bakinta i bushe, ta kaushin kafa.
Sosai, makeup ba?
Shi namiji an hana shi, ke ko an halatta miki da kwalli da gyara da hoda da kanshi da komai. Ke yan kanshi ce. Matan wasu jihohi da su ji mijinsu iji wari na baki ko na kunne ko na jikinsu, gwanda auren ya mutu, saboda namiji bai iya tsana ba in ya ji wannan warin, daidai yake da hauka.
Wari ai ba shi da daɗi.
To wannan warin, dan dalilin da yasa ake cin cingam, dalilin da yasa ake sa hanci, dalilin da ake kitso duk sati, dalilin da yasa ake goge jiki, dalilin da yasa ake sa alim kwalliya. To adiresin shi yasa teloli suka yawa shine na tara. Kwalliya da ado a jikin riski. To teloli sun san irin kayan da fitting dress ba na fita unguwa ba. Yanzu wata in ba ta yi lifaya ba, mijinta baya so.
Tunda shi lifaya yake so.
Yawwa, dan lifaya ma ya aure ta.
To.
Ita ya fara gani. Wata in ba ta yi fitting dress ba, baya santa, domin da ita ya ganta. Wata in ba ta sa skirt ba, baya santa, domin da ita ya ganta. Yadda ya ganki sai kin gano wai me ya fi ne fi burge shi. Kin ji tara? To na 10 shi ake kira kisa. Kisa ta magana, kisa ta tafiya. Ba ki iya kisa ba, to a ce a buɗe makaranta ki iya waɗannan guda 10, to ki iya kisa a ciki. Mace na an tana da cikin ɓangaren kisa. Wannan baba ce a gunmu take faɗa, tana jego, ta kai abinci wani mijin ta miƙa da zata, ashe akwai kashin jinjiri A jikin hannunta.
a jikin hannunta.
Sai ce a hannun ki da kai, ta ce ba kashi ba da miya ce, ai ta lashe.
Shikenan.
Dan gudun ka a gaya masa abin da ransa zai ɓaci.
Ko ya ƙi ci ma.
Eh, ta ce wallahi tallahi kashin ta lashe.
Gudun ɓacin rai. Gara ta shanye akan ya ƙi.
Abin da nake so in shaida miki, da namiji tsane yake gwanda ya sake ki.
Haka.
Bai iya wulakanci.
To masu kallon mu, kamar da kuke kallo, muna cikin shirin Labari Na ne tare da Malam Ya'u Dodo, inda yake mana bayani akan yadda mace za ta ja hankalin mijinta.
Musamman ta gida.
Musamman akan wannan sako da wannan yar uwa ta aiko mana da shi na cewa tana samun saɓani da mijinta kuma bata san menene yake kawo sabanin ba. Ga abubuwa nan guda 10 da malam ya bayar, na san a ciki zaki duba kila akwai abin da kike yi masa wanda baya ba daidai ba.
Da ta tuno me yasa yake santa, sai ta tuno me yasa da yake santa.
Da ta yi tunanin wai anya ba aljanu ne suke son
Ba aljanu, ba wani aljanu, halinta ne. Akwai canjin hali da ta rage. To sai an zo auren sai a gani hali ya saba. Shi sa iyaye suka ce Allah ya saba hali.
Sosai.
Ke gaddama ni gaddama, ga wata za a yi. Ke fushi ni fushi, ga wata za a yi. To in aka ce ke fushi ni rarrashi ba.
Shine sai a zauna daidai.
To Allah ya saba hali.
Allah ya saba hali, an saba.
Yawwa. To wannan shine abin da nake kira ga ita wannan baiwa Allah ta yi ƙoƙari gabati da ba da ita ba duk mata su gano abubuwan nan guda 10. Lalle ne ta iya da lafiya. Sanda zuwa na gode, ka yi haƙuri, ki gano me ya fi so, me ya fi ki, me ya burge shi, ki iya abinci. Ba ha kawai kin da kin je kasuwa kin sai maka kin na mallake shi. Namiji wasa ne? Taurin kai irin namiji? Namiji wasa ne?
Ba a mallaka
sa. Mallaka, ki mallaki miji wanki cikin mallake shi. Wai ya sai da zai zaki tsafi, ba ce ba tsafi ba, ba ce ba asiri ba, amma ina da limit.
Haka.
In ya juyo kanki ya tsane ki, ki gwammace ki mutu ya fi sauƙi.
Za ki ga wata mace ta kanjame, ta bushe, ta bushe, ta Abin da ke damun iyaye su tambaya ba ta iya faɗa ba.
A rasa me yake damunta. Za ta faɗa ba.
Ita wulakancin da take karɓa ba zai faɗu ba. Ita ta kuma ta kasa ganin laifin shi, kuma ta samu bigidacin namiji ya faɗa mata laifin ta yaƙi.
A cikin ita ma labarin Suwaiba, abin ta faɗa kenan, in ta tambaye shi ma me ta yi masa, kamar ta ƙara harzuka shi ke.
Ɗaya daga cikin abin da za ta fara kiyayewa, ta nuna zai aure ta ce bai isa ba. Wannan shine da bata kafin mu dawo abin da ke katsana. Zai aure ki ce bai isa ba, ai taya shi munna ake. Yan wace unguwa ce, ni zan ɗauki DJ. To da namiji ya ce zai aure, da shi da hankalin kare shi da ne da shi.
Komai nasa guce gucewa yake.
Sai Hankali kan ba ɗaya canjawa yake. In ya gano isa ta shi.
Shikenan, sai a zauna lafiya.
Hana namiji aure kuma ki ringa cika ki da maza, kuma ki ce bai isa ba, to duk wannan masifa tana ciki.
Anya kuma malam, a wannan zamanin mata za su iya irin wannan kuwa?
Shikenan, zuga su.
A'a, ba wai zuga bane, amma abin ne ai.
A'a, zuga su. Zuga su, babu kisa, haka ake zaune, haka ake rayuwa fa. Wata magana fa ba ta faɗi ba sai a hankali. Da fatan Allah ya saka muku da alkhairi.
To masu kallon mu, kamar yadda kuka ga muka shafe wannan lokaci muna gabatar da wannan shiri na Labari Na, inda muka karanto labarin Suwaiba da ta aiko mana da shi, kuma malam ya yi fashin baki, ya yi bayani, ya bata shawarwari na yadda za ta warware wannan matsala tsakaninta da mai gidanta, ba ma ita ba, da sauran al'umma masu makamancin wannan matsala. Muna godiya malam ƙwarai da gaske, Allah mai da kai gida lafiya. Ga masu son turo mana da nasu labarurrukan ko kuma ƙarin haske ko tambaya akan wannan shiri da muka yi, za su iya bibiyar mu ta 09028244111. A madadin kowa da kowa nake cewa sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin wani sabon shirin na gaba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi.